Za a iya kasancewa da wannan shiri ta kan lambar waya 07015038751 ta hanyar rubutaccen sako na WhatsApp ko kuma text message kenan, wato 07015038751. Masu sauraron mu, kai tsaye za mu tafi ga wato ɗan kware-kwaren labarinmu na wannan makon, wanda nake fatan cewar zai zama izina ga da wato da yawa daga cikin 'yan mata har ma da mazan da sukan shiga soyayya ba tare da sun san inda suka dosa a rayuwarsu ba. Kamar yadda wani ya ce mun ce 'yan shekara 22 ko da uku su daina soyayya, amma shi fa yana da sana'a, yana da abin da zai yanzu haka ma gini yake. Na ce to bayan sana'ar taka, bayan ginin da kake yi, tsakaninka da girman Allah, kai tsoron Allah, aure zaka yanzu?
Shine bayani.
Ya ce tsakani da Allah ba aure zai bi. Zan ce to me amfanin ka fara soyayya da yar mutane ta rikici kai take so, a zo a tutsiye ka aure, ka ce kai ba aure zaka ba, me riba ka a ciki? Zaka so a yarka haka ko kanwa ka ko wata yayarka?
Ya ɓata lokacin shi, ita ma ya ɓata mata lokacin.
Na ce to ya kamata ka san duk lokacin da ka fara zuwa gurin mace, ita kawai ta ga mijin aure ne. In dai tana son ka, ba ta tunanin cewa kawai soyayya za a rabu. In ka je ka ɓata mata lokaci, to ka cuce ta, ka cuci kanka. Shi yasa muke cewa in ba aure zaka ba, ka yi haƙuri, ka riƙe a zuciyarka, sai ka tashi aure ka yi soyayya.
Ke ma kar ki bari a ita ta tafiya, a ita ta tafiya, ana zurawa ba wata kwakwaran
Kar ka tafi neman kwarewa kan yar wani, kai ma zo neman kwarewa kan yarka ko yarka, ka ringa yawo da kota.
Ba za ka ji daɗi ba.
A wato wannan abin da zamu karanta a yau daga wata yar uwa a mabociyarta, wato kasance tare da mu, wannan labarin ya fito, kuma abu ne da yake faruwa a yanzu haka. Abin yana faruwa, tana neman mafita ne domin ta san me ya kamata ta yi. Da ta gaya min gaskiya, na ce zan bata shawara. Yau zan kwana 4 kenan, sai na ce sai na yanke shawara kawai zan bashi sai mun zo wannan dandali domin mu yi shi, al'umma su ji, kuma ku ji, kuma ku bata shawara da ya kamata domin ganin cewa ta fita daga abin da take ciki, da ma 'yan matan da suke cikin irin abin da take cikin. Ta ce akwai wani saurayi da suke tare da shi a unguwar su yake kusan shekarar su 5, da daɗi babu daɗi suna tare saboda suna son juna da shi sosai. Gashi da masifaffen kishi. Ita wallahi tunda take ba taɓa ganin namiji mutum mai kishi irinsa ba. Domin kishinsa ya yi yawa, duk lokacin da ta ya ganta da wani, ko da ɗan uwanta ne, to ba sun dinga samun matsala kenan. Kuma idan wani ya fito zai aure ta a cikin shekara 5 ɗin nan, sai ya san me abin da ya yi, ya je ya ga ya rusa wancan, ya hana shi yin mu'amala da ita, saboda shi karatu yake yi a yanzu. Burinsa shine sai ya gama karatu sannan a yi magana aure. A shekara 5 fa karatu yake, mangwafa ne shi. Eh, shi mangwafa.
Bayan wa'incan shekaru, watakila akwai wata shekaru 5 din a gaba kenan.
Ina da shiga ne, shi ba ma alƙalami ne, biro. Eh, shi karatu yake shekara 5, har bai gama karatu ba, amma duk wanda ya zo auren ta kuma sai ya kore shi, ko wane ne, ko dan wanda ya ganta tare da shi, to an nan ga tashi hankali kenan. To ta ce a wannan shekaru 5 din an masa magana cewa ya fito a yi magana, tsaye da magana ba adadi, amma ya ƙi ya fito, ya ce shi dai karatu yake, sai ya gama sannan za a yi wani abu. Kuma suna tana soyayya da shi, suna ta samun matsaloli har ta kai matsayin da ita tana ikirarin cewar duk irin laifin da ko faɗan me suka yi ita da shi, to ita kanta yeburin ƙasar da ba ta iya ba shi haƙuri, saboda ta san ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba.
Dole zai dawo.
Dole zai dawo, ko laifi ta ko me ta yi, in dai suka faɗa shi zai dawo ya bata haƙuri.
Irin jarababbiyar soyayyar nan.
Ita ta ma gamsu da wannan, hankalinta a kwance yake, ba ta ma damuwa da sun faɗa da shi, ta san dole sai ya dawo, ba zai iya rabuwa da ita ba. Ta samu wannan horon daga gare shi. To ana wannan kwatsam sun yi faɗa wajen wata ɗaya, sai Allah ya fito da wani. Shi kuma wani yana zuwa kai tsaye sai ya je ya samu iyayenta, ya ce Januwarin nan, wannan watan yana karewa, zai kawo kuɗi a sa ranar aure. To shi wancan sun yi faɗa, sai ya samu labari, sai kira wata yana kuka, ta taimaki rayuwar shi kai ya mutu, dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri, shi ma zai turo a kawo kuɗi.
Bayan ya ga wani ya zo.
Eh, bayan ya ga wani ya zo. To kuma abin da na fuskanta shine shi wanda ya zo yanzu, shi ma kuma tana son shi, kuma ta karɓe shi a matsayin wanda za ta iya aure, domin ta gaya min cewa shi ma yana iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin ya faranta mata, ya samu soyayyarta, ya yi duk abin da ya kamata a ce yayin domin ya sami yadda da amintatta. Ita da kanta ta faɗi wannan. Kin ga kenan akwai burbushin wani ba zuciyar ta game da shi. Kuma bata ga cewar wannan zuwan da ya gidansu ya magana zai kawo kuɗi a matsayin kawo kuɗi da sa rana a matsayin wani aibu a tare da soyayya da shi ba. Ta karɓi abin kai tsaye hannu biyu. To ita yanzu da mota shine wancan mai shekara 5 ɗin da ya ɓata mata a rayuwa. An ce ya fito, an ce ya fito, ba adadi, ya ƙi ya fito. Yanzu wani ya zo zai kawo kuɗi a sa rana a magana aure, ya zo yana mata kuka, ido biyu yana kuka, ta taimaka mai dan Allah dan Annabi.
Shi zai to da
ta janye maganar wancan, yanzu zai kawo kuɗi a sa rana.
Ina ga karatun yanzu ya ƙare.
Aye, yanzu karatu ya ƙare, an gama shekarun karatu.
To dai gaskiya ban ce mata komai ba. Daga dan na ga kamar ta ɗan yi fushi ma, ta ɗan turo min da wani irin abun nan na alamar nuna ɓacin rai a ta WhatsApp, na ce kar ta damu, ta yi haƙuri. To yau na ce za mu karanta wannan abun. Fatan da nake tana sauraron mu duk wannan lokaci domin za ta shawara daga bakin ku da kuma ɗimbin masu sauraron mu.
Fatan kuma masu sauraron za a bata shawara yadda ya kamata.
To ban san ta yadda za mu fara ba. Ta ɓangaren macen zan fara ko ta ɓangaren shi Malam Abdullahi zan fara?
To bari mu ji ta ɓangaren masu shekaru.
Ke sanin ya girme mu fa. Malam Abdullahi, gare ka.
Wato labarin nata yadda na fuskance shi kamar a saɓani ne tsakaninta da shi saurayinta na farko. Na farko shine shi bai fahimci salon da ya kamata ya tafiyar da soyayyarsa ba. Mun faɗa a shirye-shiryenmu da suka gabata shine tsananta kishi yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ruguza soyayyar mace a kan namiji. Na jin ma darasin da muka gama ne wannan guda bakwai ɗin, daga ciki akwai wanda aka yi maganar cewa a yawan zargi mara tushe da ƙoƙarin bibiya, tambaya ya aka yi wane wane wane
Har da shi a ciki. Ce sai ka san
Wane waye wannan, ban yarda ki kula wancan ba.
wane yauwa ko ɗan uwanta ne ko waye, ka matsa rayuwarta, ka matsa zuciyarta. Wato wannan abin shi ya fara bashi matsala shi a ɓangaren sa a soyayyar sa kenan. Sannan abu na biyu shine dukkanin al'amuran da aka ɗauki shekara ɗaya biyu tsakanin mace da namiji, ya kamata a ce idan a farkon haɗuwa an yi kuskuren da ba a bi hanyar da ya kamata wajen sanar da iyaye ko magabata ba, to idan kuma an zauna ɗin, ka san ko ita soyayya kowace tana da silarta, ka gane ko? Wani kai tsaye ba za ka ce lallai sai iyaye sun sani a farko ba.
Gaskiya ne.
Amma kuma tunda ba su sani a farko ɗin ba, ka ji ka gamsu da cewa abokiyar rayuwa ka ce, kana son ta, tana son ka, to daga lokacin kuma idan kana so kai wata kar hanci, to sai kai ƙoƙari ka shigo da manya a cikin al'amarin. Sannan ita ma a ɓangaren ta shine tunda suka samu fahimtar juna ta yadda cewa yana son ta, duk wancan halayen nasa a hankali a hankali tana da damar da za ta canza shi, ta juya shi tunda yana santa. Amma kuskuren da ta yi shine da bata ɗauki abin zuwa mataki na gaba ba.
Kamar ya?
Yauwa, abin da nake nufi bata ɗauki abin zuwa mataki na gaba ba shine watakila ban dai fahimci yadda ainihin ƙarshen labarin yake ba sosai sosai, amma watakila idan na fahimta kamar maganar ya turo ɗin tsakanin ita da shi ne, ba tsakanin shi da iyayenta ba.
Magana ce ta iyaye.
Magana ce ta iyaye.
An ba shi dama, an ba shi dama.
An ba shi dama.
shekara 5 ba adadi an ba shi dama, an ba shi dama, ce shi bai gama karatu ba shekara 5 ɗin da suke tare.
Bai gama karatu ba.
To a nan kuma in dai har shi da mahaifinta ko wanta ko wani nata an shiga an yi magana, to kusan su suna da nasu laifin, magana ta gaskiya.
Iyaye.
Su iyaye, yauwa. In dai har na baka dama na ce ka turo iyayenka a yi magana, ɗaya ba kai ba, biyu ba kai ba, uku ba kai ba, to gaskiya zan yi ƙoƙarin na raba ka da ita.
Ba dalilin da zaka ci gaba da kula 'yata.
Yauwa, babu dalili. Idan kuma akwai yarjejeniya da ake yi, misali idan ka gaya min cewa karatu za ka yi, to eh, to na ji karatu za ka yi, amma ba da kai za mu yi magana ba. Mahaifinka ya zo ko wan mahaifinka, wani daga cikin iyayenka dai su zo, su za mu yi magana da su cewa eh, wane yana son wancan, magana ce ta aure, kun sani?
Magabatanka za a yi magana.
Eh, mun sani. To menene matsayin ku akai? Eh, yaron nan karatu yake kaza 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 kaza. To a wannan condition za mu tsaya? Ka gane ko? Ana iya zama shi ya karatunsa ko ta nata ko kuma dukansu su yi. Ka gane ko? Amma dai ya zama na cewa akwai wani tartibi, magana tsakanin iyaye da iyaye, ba wai tsakanin yau shi da ita ko kuma shi da iyayenta.
Ba wai ita da shi ba.
Bai zama na cewa iyaye ne isu isu suka zauna suka tsara maganar cewa eh, mun yadda akan kaza kaza kaza, yaron nan ga matsayin da yake ciki, muna sa rai ai kaza ai kaza, amma dai a zo ai magana ta gaskiya.
Ya gama.
Wato na dan biyo ta baya bayan fage ne saboda mutane su fahimci cewa kafin laifinta ko laifinsa akwai waɗanda sun taka rawa Yawwa, wajen ganin
Wajen ganin hakan ta tabbata.
Tabbatuwar laifin.
hakan ta tabbata.
A ce ma an tafi shekara 5.
A ce an tafi shekara 5.
Haba.
Ni kamar ni ka zo gurin yata na ce ka turo, na gaya ma ɗaya,
Haba.
Shekara 5.
na sake gaya ma biyu, don me sai na tsaya na jira in gaya ma na uku?
Babu.
Babu.
Babu dalili.
Zan kira ta, na kira ka, dukkanku Na a daddale komai.
Idan na yadda na zo kenan.
Na san 'ya'yan zamani.
Ai matsalar kenan, in na yadda na zo kenan.
To in ba ka zo ba shi kenan.
Ai na san na zo kama ni za a gama.
In kuma ya yarda bai zo an haɗu da shi.
Ka tafi. To ai shi a labarin ya nuna yana santa, tana san shi. Ka gane ko?
Kuma daɗin daɗa ma unguwar su yake. Ya san kowa na ta san kowa na shi.
Unguwar su yake.
Kusa da gida kenan.
An san shi, ya santa.
Saurayin kusa da gida.
To, hanya ce mai sauƙi da za a fuskanci cewa da gaske ne ko kuma ba da gaske yake ba. A takaicen takaicewa dai, Kamal, shine ita halin da take ciki kamar yadda yake a ƙarshen labarin shine duk wancan lokacin da aka ɗauka ana ce masa ya zo, bai zo ba. Yanzu kuma sai da ya samu labarin cewa wani ya zo da maganar aure.
Kuma fa shekarun nan idan wani ya fito da magana aure gare ta, zai je zai diyan da zai ga kore shi. Shi ma wannan Allah ne ya kawo shi da ƙarfi, yana zuwa ya ji gida yi magana. Aka kuma ya karɓi maganar shi.
Amma duk wanda zai zo kafin kaga yana ƙoƙari ya ga dai ya kawar da shi.
Amma duk wanda zai zo kafin wannan, in dai ya zo ya ce sai ya karɓi, sai ya zo zance yau gobe sun fahimci juna, to fa zai je kora shi.
Daga an yi ɗaya, biyu, uku zai san
Zai je ya saita shi.
Zai san
salon da zai bi.
To shi wannan da ya zo da ƙarfi, kuma ga dukkanin alamu ta karɓe shi, za ta yadda. To shine ya kira ta yana kuka yana ban
Shine ya farga.
To kafin nan, Kamal, shi kuskuren da zai fuskanta shine na farko ta raina shi.
Shine gaskiyar magana.
Ta raina shi. Kuma bata ɗauke shi a wani mutum da zai Shi na farkon.
Shi na farkon ko na biyun da ya zo?
Bata ɗauke shi a matsayin wani mutum da zai zama jagora ba. Ka gane ko? Duk mutumin da zai zama cewa babu wani abu na jimantawa tsakaninka da shi idan baya nan ko kuma an yi faɗa kowa da sauransu, gaskiya al'amarin soyayya.
Dan na fuskanci Kamar kalaman da ta yi na cewar duk sanda suka faɗa da shi ko mai faɗa a tsakaninsu, ita ba ita ba za ta ba shi
Ta san zai dawo.
Ta san dole zai zo.
haƙuri ba. Za ta ci gaba da rayuwarta, ta san dole ba zai taɓa iya haƙura da ita ba, zai dawo ya ba ta haƙuri.
To amma me ya janyo haka?
To akwai raini, akwai raini, kuma shi ya bada ƙofa a raina shi.
Reni ne. Raini ne. Shi ya bada ƙofa. Kuma wannan dogon lokacin da aka ɗauka shekara 5 ɗin wannan sabon shi ya fara haifar da wannan.
Dole an riga an saba, an saba har
Yawa akwai raini a ɓangaren sa. Saboda haka magana ta gaskiya ga shawara da shi da ita gaba ɗaya, magana ta gaskiya ni a hasashe na, ba wai a tabbas ba, a hasashe na gaskiya bana ganin cewa idan mata yadda ta watsar da wancan da ya zo da magana aure da zafi zafi, ta zo ta kama wannan, gaskiya bana jin cewa rayuwar za ta yi musu daɗi gaba ɗayansu.
An yi aure da shi. Ta kama kafar wala.
Duka ɓangaren su guda biyu.
Da ita da shi ɗin?
Da ita da shi gaba ɗaya dukkan su. Ai Shamsiya, a rayuwar aure, ba ma a rayuwar aure ba, Bahaushe ya ce duk ɗan da ya hana Babarsa bacci, Shi ma ba zai rintsa ba.
Babarsa bacci. Shi ma ba zai rintsa ba. Kuma haka ne.
Idan kina tare da mijinki ko saurayinki, lokacin da yake ƙoƙarin ki bata masa rai, lokacin ke ma kike bata naki.
To dole ai. Dole in ran shi ya ɓaci, ita ma ranta zai ɓaci.
Kin gane? Saboda ƙarfe ɗaya baya amo.
Dole sai an haɗa biyu.
Yawwa, in za ki sa shi farin ciki, ku yi farin ciki tare. In za ki sa shi bakin ciki, ku yi bakin ciki tare.
Wannan haka yake.
Haka zancen yake.
Shine.
To magana ta gaskiya shine in dai har wannan da ya zo daga baya akwai kyakkyawan fahimta tsakaninta da shi, tana son shi, yana da ɗabi'u masu kyau da halaye, wannan wanda tsakaninsu ne da iyayenta za a bincika a tabbatar cewa yana da quality ɗin da zai riƙe ta ya kuma samar mata da wancan natsuwa da nishadi ɗin wanda shine manufa ta aure.
Ta rayuwar aure.
To in dai akwai wannan, magana ta gaskiya zai fi alamun cewa za su fi zama lafiya akan wannan, saboda shi sabon da ya zo akwai sauran kwarjini a
Akan wancan Akwai kwarjini.
Sabon gini zai yi.
tattare da shi. Yawwa, zai
Lokacin za a taso tare ba.
A dogo a bari zama a gafarce ni yau sai a hankali, ina ruwa kusa da Hamisu Breaker, shi ya sai a kusa kusa da kada, ni kuma ina kusa da shi. To sai ya bari in ji daga ɓangaren ki.
To.
A matsayin ki na mace, ke ku ake zuwa batawa lokaci a ta ni muku daɗin baki, kuna ganin za a yi saboda kuna so. Ka san mace duk duniya ba wanda ke ta ba da uzuri idan tana son namiji.
Akwai Uzuri, za ta yi ta bashi uzuri, mace baiwar Allah.
To fa za ta bijire wa iyayenta ma ta bashi uzuri.
Za ta yi ta
Ta bashi uzuri, ta kare shi. Ba za ta gane gaskiya ba sai an zo irin abin da ake cewa da minute a bal, lokaci ya kure ba mafita, sannan za ta gane gaskiya, ta san me ya kamata ta yi.
To, ni ina ganin abin da zan iya cewa akan wannan labari nata, na farko dai mu duba cewa akwai irin soyayyar nan da ake yin ta kamar jarababbiyar soyayya. Ana samun ta a tsakanin samari da 'yan mata, kuma ana samun ta a tsakanin ma'aurata. Za ka ga Kullum ana faɗa, ana tashin hankali, amma kuma an kasa rabuwa da juna.
Shine zaki zana cewa an yi auren jaraba.
To duka wannan ana samu daga kowane ɓangare. Saboda haka yanzu ita a ɓangaren ta ne za ta duba ta gani, ta auna wace irin soyayya suke wa junansu ita da shi. Shekara 5 ba wasa bane, ba kwana 5 bane, ba sati 5 bane. Shekara 5 Ko da ina jin da ba sa ƙaunar junansu yadda ya kamata, shekaru 5 ɗin nan sun isa su ce an yi ginin da ruguza shi zai zama abu ne mai matuƙar wahala. Saboda haka yanzu zaɓi ya rage gare ta. Ita ta san irin ginin da suka yi a soyayyarsu. Ita za ta duba ta gani, shin yanzu za ta iya ci gaba da tafiyar nan tare da shi idan har ta sake ba shi dama, ko kuwa tana ganin kawai soyayyar nan ba ta yi ƙarfin da har za ta sake ba shi dama ya dawo a ɗora da shi ba. Idan ta duba ta ga wancan ma'auni na farko cewa za ta iya rayuwa da shi, ta haƙura za ta zauna duk wannan tashin hankalin da ake ciki, kuma ta shirya tunkarar duk wani tashin hankali da za ta fuskanta a cikin gidan shi, to abu ne mafi sauƙi a bawa sabon zubi haƙuri. Shi kuma a ce idan kai da gaske kake yi, ka zo ka yi magana a dawo a ci gaba a dora daga inda aka tsaya, Allah ya gyara kawai. Idan kuma tana ganin hakan ba zai yiwu ba, tana ganin ita ma fa lokaci ya riga ya ƙure, yanzu ba wata dama da za ta iya sake bashi, soyayyar nan a zuciyarta wataƙila ta samu raunin da take ganin za ta iya rayuwa ba tare da shi ba, falillahi alhamdu, sai a ce ai damar da aka baka a kwanakin baya kai watsi da ita, yanzu kawai ina ganin mu ɗauka cewa wannan ita ce ƙaddarar mu da ni da kai gaba ɗaya, Allah ya haɗa ka da wacce tafi ni, ita kuma sai ta kama sabon wanda ya zo wajenta a ɗora sabon gini a ga abin da Allah zai yi.
Wato a bari ni kuma in dan faɗi ta fahimta cikin minti ɗaya. Wato abin da na fahimta a cikin wannan magana tasu, na farko dai tana son shi, shi wanda suke taron a shekara 5 ɗin tana son shi, amma wannan shekara 5 ɗin da suka ɗauka da wannan halayyar tashi da yake nuna mata ta sa tana ji a zuciyarta ya sirre mata akwai soyayyar, amma san da take masa ba zai hana ta karɓi soyayya wani ba idan ya zo.
Ta salance.
Eh, ta salance. Salon da yake amfani da shi na ƙarfafa soyayya tare da ita da irin dabarun da yake amfani da su wajen riƙe zuciyarta a tare da shi, ta riga ta saba da su. Ita kuma mace kullum tana buƙatar sabon abu, tana buƙatar kai mata abin da za ta zo zuciyarta ta sabunta a cikin soyayyarka. Shekara 5 ba nan bace. Duk mutum da ka shekara 5 da ita kuna soyayya, ba na tunanin akwai wani salo ko dabara da kake da shi a kwakwalwarka.
Gaskiya duk ka ƙaran mata da shi.
Iya tunaninka da fahimtarka, komai ya riga ya ƙare, ta saba da shi. Duk abin da zaka dinga yin maimai ne akan abin da kai. To ta riga ta saba kana maimaita abu ɗaya, kana ta maimaita aji, dole za ta ji cewa wannan abin ya gundure ta. To a wannan zaman da suke na shekara 5 ɗin nan, duk wata dabara da wani salo ta riga ta saba da shi. Kuma wannan matsin lambar da yake bata na wannan kishin da ganin cewa ya takura mata bini bini faɗa saboda kishi, ya ja ta rena shi. Renin har ya kai matsayin da take ji a zuciyarta duk abin da suka yi ita da shi na faɗa ko menene, bisa kalaman da ta gaya mu, duk inda suka samu matsala da shi ko menene, ba za ta ko a jikinta za ta ci gaba da yin rayuwarta hankalinta a kwance. Wannan na nuna cewa ko da shi ko babu shi a rayuwarta a yanzu za ta rayuwarta.
Maganar soyayya fa dama tsakaninsu da ita kai tsaye, kamar yadda muka faɗa a farkon shirin nan, soyayya ba ka iya cewa ka cire ta 100%, amma tasirin ta, magana ta gaskiya, babu yanzu.
Tasirin soyayya shi da ita shine babu.
Ya ragu.
Duk macen da za ku samu matsala da ita ta zauna hankalinta a kwance wata ɗaya, wata biyu ba tare da ta yi yadda za ta ku shirya ba, irin salo na kisisinan mata, to wallahi kamar sa fara sawa kanka alamun cewa wannan ta gama gajiya da rayuwar soyayya da kake nemi wata, domin zuciyar
mutum ka riga ka ba da ƙofar da kwata-kwata ba za a yi rayuwar ba kai.
Zuciyar masoya idan aka yi faɗan nan a tsakani, to kowa hankoran da yake, duk da irin girman kai da nauyi da mace take da shi na ganin cewa an yi soyayya har ya ɓaci, bari in zo in bashi haƙuri, tana ganin ta faɗi, to fa za ta dinga rayuwa cikin kunci ne da tashin hankali.
Kuma duk da haka Tana gefen nan tana tunanin wace hanyar za ta bi a samu a sulhunta.
To amma ita ta ce ko sun yi faɗa ba ta damuwa, tana ci gaba da rayuwar, ta san dole zai zo ya neme ta a shirya, ba zai taɓa iya haƙura da ita ba. Wannan kalamanta ne nake maimaitawa, ba abin da na rage ko na ƙara a cikin kalamanta, abin da take faɗa kenan. Daɗin daɗawa kuma a ce kana matsayin saurayi zaka auri mace, macen da kake tunanin in ka aure ta zaka ba ta umarni ta bi, za ta yi ba daidai ba ka tsawatan mata, za ka ɓata rai don ta ji tsoro. A ce tun yanzu an zo kadamin da kana iya kiranta kana kuka kana roƙonta taimaka alfarma, Doguwa.
To kai da wai ka san ma za ka yi wannan kukan a can baka tare abin da zai hana kukan ba.
Duk a ajiye wannan Shamsiya, duk a ajiye wannan, ka zo kana wa mace kuka kuma kana sa ran wai in ka aure ta za ta bi ka, kana yaudarar kanka ne.
Zafin soyayya ne.
Magana ta gaskiya. Wato da yawa daga cikin samari suna wannan kuskuren.
Ƙarfin soyayya.
Mata da yawa suna gaya mun saurayin yana zuwa yana musu kuka. Ni ina kan ba mata shawara gaskiya, don saurayin da ya zo yana musu kuka, da Allah ki haƙura da shi.
A'a, ba ma burgewa ba ce ba. Ai wani kukan da yake ke zaki koka wa kanki, kukan yaudara yake miki ai.
Eh, ki haƙura da shi. Domin ke kina buƙatar Ke kina buƙatar jagora ne a rayuwarki, ba mutum mai rauni ba. Duk namijin da zai zo a gabanki saboda zaƙin soyayya ko saboda wani kisisina ko yaudara yana miki kuka dan ke da shi, da Allah ki rabu da shi.
Yanzu fa ba ma duka ne suke kukan wai na soyayya ba, kawai na yaudara ne da sace zuciya.
To ita yanzu wannan ya kira ta yana kuka, ta yi haƙuri ce fatali da wancan, shi ma zai fito ya kawo kuɗi a wannan. To idan ya kawo kuɗin, shikenan, ya kawo kuɗi ya ɗaure ki, iyayenki ya ɗaure su, an kawo kuɗi, ya kawo deposit kamar yadda suke kira samari yanzu. Ka kawo deposit, hakan ne, haka ake cewa yanzu deposit. Ka kawo deposit ka bayar. To in ya kawo deposit ɗin nan ya bayar, shin wata shekarun za a ƙara ɗiba kafin ya zo kuma sai ana ƙara bin shi ana magana ya zo ya magana aure?
Ba dai har kuma an ƙare. Wa'incan shekarun da aka yi a baya
Haka kike gani? Kuɗi nawa aka kai aka shekara 4, 5 ba tare da an yi auren ba?
Ai yanzu ba wai kuɗin ya kamata a kai ba.
Ka ɗaure iyayen yarinya da yarinya.
Ai bayan kuɗi har magana sai a kai. Kawai a tsayar da lokaci.
Ni dai ta ɓangare na gwari-gwari, na san watakila tana jin mu, kila ana ji mata. Ni shawarar da zan bata, tunda Allah ya sa wannan ya zo kamar ta karɓe shi, tunda ta yarda je gurin iyayenta, kuma Januwarin nan zai zo a magana aure.
Kuma ya zo da gaskiyar shi.
Kuma ya zo da gaskiyar shi, mafi abu mafi daraja kenan da ya zo da gaskiya. Ta yi haƙuri, wancan da ta riga ta saba da shi, aka yi duk abubuwan da aka yi, ta ci gaba da bashi haƙurin da ta ci gaba da nisan ta zuciyarta da shi. Wannan ya zo a yi magana aure. Yanzu wannan shi zai zama mata fitila, za ta ga duk abin da yake yi a yanzu zai zama sabuwa tare da ita, kuma zai ci gaba da burge ta har zuwa lokacin da za a yi aure. Domin za a zo a kawo kuɗi, watakila duk daɗewar da za a yi ba za a shekara 1.5 ko 2 ba a yi auren ba. Har ya zuwa wannan lokacin ba ta sani ba soyayyar su. Soyayya za a yi mai tsafta, sai dai ta ce kawai watakila za ta ɗan yi jinkiri. To amma jinkirin shine na shekara 1 ko 2. Shi wancan in ya kawo kuɗin yanzu an san shekara nawa zai ƙara kafin a zo a yi magana auren.
Na sai a tsiye shi a jiya.
Ko wannan kukan da zai zo yana ci gaba da mata, tana ganin ta aure namijin da yake mata wannan kukan yana roƙonta, nan gaba idan aka yi aure yana da wani tasirin da zai iya cewa kakki ta easy. Ba ka saka ce kar ta mata ki Allah baka isa ba. Ta riga ta gama rena ka, ka gama sususu. Fara Allah kana da kana yunkurowa za ka yi mutum.
A to ai kusan maganar da zan yi shine, yawanci kukan danganta illar gashi saboda ya je ya yi kuka ko tare yana shi ko waye da sauransu, amma magana ta gaskiya illar tana gare ta ita ma. Ka gane?
Ni na fi ganin illar a gare ta ma.
Idan ya zama na cewa aka yi aure a irin wannan rayuwar, aka ci gaba da tafiya a haka, duk mace mai hankali za ta gaya miki ita a yanzu a shekarunta da yadda take ba lallai ta fahimta ba, amma duk wanda ya san yadda rayuwar aure take za ta gaya miki cewa ki zauna da mutumin da babu wani umarni tsakaninki da shi, ka gane ko, akwai matsala. Matsalar ba wai tasa bace ba kawai ba, taki ce, saboda kina son 'ya'ya masu tarbiyya, kina son zuriya, kina son kaza, kina son kaza, to duk ba za ki samu wannan abun ba.
Duk sanda kika aure namijin da kika rena shi, to ba za ki iya samun
Gidan babu jagoranci.
Gidan babu jagora, zai zama jagoran mace ce shi.
Kuma ita kanta soyayyar ma kamar ta yi ƙasa sosai tunda ita soyayya tare da biyayya take tafiya ko da yaushe.
Babu jagoranci a gidan kwata-kwata.
Abinda kake so kana ƙoƙarin ka ga kayi abin da yake so.
Kuma ni a wuri na ma tuntuna an rusa soyayyar.
Allah.
Wala an rusa ta.
Shamsiya, wato Dalilai da yawa.
Dalili da dalili ai. Dalili.
Dalilai da yawa.
Abin da ya sa na ce an rusa soyayyar, mun sha faɗa a nan cewa ita fa soyayyar nan gaba ɗayanta tana da ma'ana, tana da ginshiƙai, tana da abubuwan da suka dogara a kai.
To wannan kuma gaba ɗaya duk an rusa wa'incan ginshiƙai.
Idan babu su, Ka gane ko, ya zama na cewa ba ta tausaya masa na farko kenan, ka gane ko, ba ta ƙoƙarin samar masa da farin ciki, ka gane ko, ba ta kaza, ba ta kaza.
To ai abin da zaka gane daɗewar da aka yi ne tare ba wata tarbiyar magana.
To idan har In har ya zama cewa waɗannan ginshiƙan na soyayya babu su, ka gane ko, to zaman gaba ɗaya ba zai fa'ida ba.
Madalla, a gaishe da wannan fasihin mawaki da yake kaga shi neman alfarma ma yake ta yadda zai je magana a kawo kuɗi a masa aure.
To ai shi ma wannan ɗin neman alfarma yake bayan ya riga da ya saki reshen. Ka gane ko?
Ya saki reshe ya kama ganye.
Shi ma ai yanzu bibiyar ta yake, yana magiya, yana kuka, yana neman alfarma. Ai duk suna ruwa.
Kusa da bureka?
Yauwa, suna ruwa, ba kusa da bureka ba,
Kusa da kadar suke, sun tura bureka sun yi gaba da shi.
Kwarai kuwa.
Ka san shi ya ce na kusa da kada. Za a iya kasancewa da wannan shiri ta kan lambar waya 07015.